Assalamu alaikum. Masu saurari, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. A yau insha Allah na ɗauko muku wani sabon littafi mai suna Bilki Mai Aiki Na, wanda Hafsat Muhammad Arabi wato Mims Queen ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin me wannan labari ya kunsa. Bilki Mai Aiki Na, babi na farko zuwa na ƙarshe. Faisal, Faisal, please Faisal, ina kake? Ta faɗa tana jujjuyawa cikin makeken falon tana haki. Shiru falon ya ɗauka, motsi ta ji a bayanta, a tsorace ta juya amma wayan ta gani. Hakan ya ƙara jefa ta cikin shiga wani irin mungun tsoro. Ta rufe idanunta gam kamar wacce za a cire mata rai, har wani irin nishi take. Ba! Da sauri ta ruga zuwa jikin cikin ɗakin tare da danno ƙofar tana mai da numfashi. Ji ta yi kamar ana shirin buɗe ƙofar, take ta ci gaba da matsa idanunta da ƙafafunta. La ilaha illallah, hasbunallah, ta faɗa da ƙarfi tare da buɗe jajjayen idanunta. Saboda bugun ƙofar da ta fara ji sosai ana buga shi. Ƙoƙarin ihun da ta ji tana yi yasa ta sa duka hannayenta tana rufe bakinta. Haƙoranta har buga juna suke, lips ɗinta na rawa don tsoro. Cak ta daina ji, nan take gidan ya mata shiru kamar ba kowa. Ta jima a haka, can ta fara san ɗan buɗe ƙofar. A hankali ta buɗe ta bi ko ina da kallo, bata ga kowa ba. Da sanda ta samu ta fito falon a hankali. Tana cikin dube-dube ta ga an kunna TV. Aiko nan ta kasa da gudu ba tare da ankarewa ba, ta ji ta jikin mutum tsam. Shiru yayi yana bin ta da kallo yana murmushi. A hankali ya sa hannayensa ya manna ta da jikinsa, banda ajiyar zuciya ba abin da take. Har a wannan lokacin a tsorace take iya tsoro. A hankali ya fara bin goshinta yana kissing ɗinta har ya kai kunnenta. A hankali ya hura mata iska wanda hakan ya sa ta ƙara kankamewa jikinsa sosai. Kamar wacce za ta shige jikinsa. Murmushi ya yi wanda sai da ta ji hucin shi a kunnenta, hakan ya tabbatar mata shi ne. A hankali ya buɗe 'yan lips ɗinsa a kunnenta. "I have one party matsoraciya." Ya ƙarashe da ɗan ƙarfi tare da ɗan cizonta a kunne. Ture shi ta yi gefe ta koma jikin bango tana sauke ajiyar zuciya. Dariya sosai Faisal yake har da kama ciki. A hankali ta buɗe kyawawan idanunta waɗanda a yanzu suka yi jawur tare da hawayen da suka fara gangarowa kan kyakkyawar fuskarta da ba abin da ya tsana irin ya ga hawaye cikinsu. Nan take hankalin Faisal ya tashi ya nufi inda take. Tsugunnawa ya yi gabanta tare da kamo hannayenta. Fusgewa ta yi da sauri ta juya da gudu zuwa bedroom ɗinsu. Ta tsaya bakin gadon sosai take kuka. Yanzu inda abin da ta tsana bai wuce irin wannan wasannin bugen ba. Oh my God, Fatima, wasa ne fa. It's not real, please come on. Ya bi ta zuwa cikin ɗakin, ganin da sai kukan take sa ya je bayan ta ya rungumo ta. Tana shirin fita daga riƙon amma sam gam ya riƙe ta. "I am very sorry ƙanwata, ‘yar matata. I want to play such games again. Da yawa ma mun daina kallon horror film tun da ba kya so, kin ji. Ni gaskiya ka maida ni gida. Ba zan iya zama gidan nan ba. Wallahi ina jin tsoro. Please Faisal, take me to my mom." Rufe idanunsa yayi don sam yadda yake jin ɗuminta a jikinsa ya riga ya tafi da shi. Gaba ɗaya sam baya iya jin abin da take faɗa saboda sam ya manta duniyar da yake. A hankali yake shafa hannayenta yayin da wata kuma sam hankalinta baya kan nan. Sam a hankali ya fara haurowa zuwa ɗan cikinta da kamar an shafe, yana shashafawa idonsa a rufe suke sai ƴan lips ɗinsa da ke motsawa. A hankali ya yi ta tafiya har sai da ya kai kan ƙirjinta, nan batun ya fara sauyawa. A wannan lokacin jin breast ɗinta cikin hannayensa ya sa ya ƙara fita hayyacinsa. Ita ko jin haka ya sa jikinta ya fara rawa tare da tsoro, inda ta shiga tuno azabar da ƙawayenta suke sanar mata ana ji in mace ta yarda. Nan ta fara ƙoƙarin kokawa, hakan ya ba gogon damar bin wuyanta da kunnuwanta. Banda motsa breast ɗinta ba abin da yake, jikinsa na rawa, a hankali ya fara ƙoƙarin raba ta da rigar da ke jikinta, inda take ƙoƙarin cirjewa. "Ni dan Allah ka maida ni gida, ka sake ni Faisal, bana so." Sam gogon bai ma san tana yi ba. Salamu alaikum, salamu alaikum. Sallamar da ake falon ne ya katse shi, da ƙyar ya koma gefe yana sake wahalallen numfashi. Idansa sun kada sun yi ja, ita kuwa tana samun dama ta fice ɗakin, inda ta tsaya corridor ɗin ta jima kafin ta dawo normal ta bata. Mai aikin Hajiyar Faisal ce da wata budurwa wacce kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta girma Fatima sosai. Sai kuloli da direba ɗin su ke shigowa da shi yana ijiyewa. "A'a, amarya, kina ciki nake ta sallama?"
Murmushi Fatima ta yi tare da musu barka da zuwa, ta koma ɗan nesa da su ta zauna. Dama breakfast ne Hajiya ta ce na kawo muku, sai wannan za ta dinga taya ki aiki. Ba abin da ba za ta yi miki ba, ta faɗa tana taɓa baki. Ke Bilki, ki gaida Hajiyar taki mana. Budurwar wacce kallon abubuwan cikin gidan ya riga ya tafi da ita, ta kalla Fati ta gaishe ta. Godiya Fati ta yi ma Rakiya har da Rakiya zuwa gun mota. Sosai Rakiya ke son Fatima, a cewar ta duk yaran gidan da ƴan uwansu Hajiya ba mai mutunta masa aiki irin Fati da mutuncin Hajiya Laba na matuƙar ƙaunar Fatima. Bayan sun dawo a falo suka tarar da ogan Faisal yana zaune falon yana kallo. Tunda Bilki ta sa idon ta kansa, ta ji duk duniya ba wanda take so irin shi. Buɗe baki ta ta tsaya tana ƙware mishi kallo. Faisal da bai ko lura da ita ba, tashi yayi ya nufo matarsa. Bilki bakinta kasa rufuwa yayi ganin halittarsa, masha Allah, irin namijin fim, ga idanunsa, kai ji bakinsa. Muka yi kiss ai wayyo, hmm. Duk a zuciyarta take waɗannan zantukan tare da limshe ido. A hankali ta sauke idanunta kan faffaɗan ƙirjinsa. Wai, da sauri duk suka waigo, ganin haka ya sa ta riƙe hannunta da sauri. Lafiya Bilki? A dama ciwo na ɗan ji ɗazu a hannu. Iya sannu, magagon. Cike da tausayin ta Fati ta yi maganar tare da ƙoƙarin ganin hannun. Da sauri Bilki ta yi baya da hannunta. Ya warke ai. To sannu. Who is she? Ya faɗa yana kallon Fati. Hajiya ta aiko mana mai aiki. Nan take haɗa ransa. Oh my God, Fati. Who tell her muna buƙatar masu aiki a yanzu? What we need is each other. Sosai yake ta faɗa. Ganin haka yasa Fati ta nuna ma Bilki ɗaki ta yi zamanta. An jima ta gama aikinta. Please Faisal, it's just her. Wallahi I hate a ce mace wai sai da mai aiki. But ba komai, Allah ya kyauta ya tsare. Amin sweetie na, later breakfast. Taɓa baki yayi kamar gaske sai shegen iya cewa sweetie na, amma sai shegen tsoro ta kasa komai. Sosai zancen ya bata kunya tare da rufe face ɗinta. Haka suka wuni cikin shauƙin juna. One month later, zuwa wannan lokacin Bilkisun Faisal da sha'awar kasancewa da shi ya mata yawan da ta fara kasa control ɗin feeling ɗinta. Hakan ya sa ta fara kai mishi hari ta hanyar ƙoƙarin sauya kanta, amma sam duk yadda take ƙoƙarin janyo hankalinsa, sam shi bai ganinta. Hakan ya sa ta ɗau aniyar neman sa duk yadda za ta samu. Anti, dan Allah daga kasuwa ina so zan fita. Murmushi Fati ta yi tare da ijiye aikin da take. Amma ba za ki yi nisa ba ko? Daga mata kai Bilki ta yi alamun i. To ba matsala, sai kin dawo. Nan suka yi sallama Bilki ta fita. Abinda Fati bata sani ba, Bilki gidan boka ta tafi, inda a nan ta saba samun asirai da take ma masu gidanta ta samu yadda take so. Keke Napep ta hau ya kai ta inda za ta sauka. A hankali ta sauka cikin keken inda ta biya shi kuɗinsa. Layi ne na talakawa, haka gidan da ta tsaya kamar kango haka gidan yake. Da sallama ta shiga gidan inda suka gaisa da jama'ar tsakar gidan cike da farin cikin ganin ta ɗin sun saba da ita sosai. Aiko kin yi sa'a ba kowa ciki, shiga. Cike da jin daɗi ta nufa ɗakin mai labule tare da yin sallama. Yana ganin ta ya fara washe baki, cewa nake ba za ki zo ba da muka yi waya, ashe kina hanya. Yi wallahi malam. To kin zo da kayan da na buƙata ko? Nan take ta buɗe yar bako ɗin hannunta wanda ta ɗauko matsayin za ta zuba kayan kasuwa cikin. Ta ciro pant mai shegen kyau ta miƙa mishi. Ya karɓa yana murmushi. Ita ma murmushin ta mishi. Tashi mu shiga daga uwar ɗaka ko? Tashi ta yi jiki na rawa ta bayansa don kusan koyaushe ta zo sai sun yi. Tana shiga ta kwaɓa kayan jikinta, inda ba tare da ɓata lokaci ba ya ja ta kan gadon. Sun ɗau lokaci suna abu ɗaya kafin suka fito zuwa falo. Cike da jin daɗin abin da suka yi, nan ya miƙa mata wani abu kamar kwali. Ungo karɓa ki shafa. Karɓa ta yi ta saka kamar yadda ya umarce ta. Hakan ta yi. Dariya ya mata, ita ma shi ɗin ta yi mishi. Ga wannan, kafin abu ya faru tsakaninki da shi ki shafa a kanki. Kin ji? Karɓa ta yi da sauri har jikinta na rawa. Kin san dai na irin me nake nufi da shi ko? Sai wannan na shafawar ki adana shi inda ba wanda zai iya ɗaukowa in ba ke ba. Kin ji? Cike da mamaki ta kalle shi. Malam, in an gani fa za a samu matsala. Murmushi ta yi mai sauti. In dai wannan ne ba matsala. An gama, ba mai gani, ba mai sanin inda yake. Good, aka ya kamata. Ƙoƙarin tashi ta soma. To ni kam zan tafi, sai aiki yayi zaka gani. Nan suka yi sallama ta fito, suka yi sallama da matan gidan ta fita. Cike da murna da jin daɗin samun abin da take so.
O ni Fatima har yanzu Bilki shiru, Allah ya sa lafiya. Duk ta damu don tana ganin anya Bilki ta san gari tunda an ce mata daga ƙauye take. To ina ta je, ko gida ta je gun Luba ne? Mai aikin hajiya. Tambayoyi ne sosai a ran Fati wanda ba ta da amsar su sam. Knocking ɗin ƙofar ake. Shi ya dawo da ita duniyar tunanin da ta faɗa. Sanin Bilki ba ta nan ya sa ta je da sauri ta buɗe ƙofar. Sai dai me suna haɗa ido da Bilki gaban ta wani irin mungun faɗuwa. Dan ture ta Bilki ta yi ta wuce. Still Fati na tsaye bakin ƙofar. Ki rufe ƙofar ki shigo, malama. Jiki na rawa Fati ta bi umarninta, zuwa ta yi kai tsaye kujerar falon ta zauna. Ke Fati, je ɗakin ki ki kawo min riga da wandon ki masu kyau. Jiki na rawa Fati ta yi kamar ba tare da ta musa mata ba. Kuwa tashi Bilki ta yi ta je ta shirya ta fito kamar yadda ta ga Fati na yi. Ta yi sa'a kusan jikinsu yanayi ɗaya, hakan ya sa kayan suka yi mata kamu, suka yi mata kyau fiye da yadda suke fito da Fati. Ba za ka taɓa cewa Bilki ba ce yadda take da muni da ƙazanta, sai ga ta ta fito tas da ita kamar ba ita ba. Faisal, we didn't expect you a office. Yau sam sai gashi ka zo mun sai yanzu. Dai hankalinka na can. Allah Allah ka ga Fatima ko? Murmushi ya ɗauko briefcase ɗin shi. Ku kuka sani, ni da I am heading to my iyali. Wasu da ba su da iyali su ƙarata a office garada kawai. La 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 taɓɗijan. Lalle Faisal ya ce wani abu Farid. Dariya su duka suka bar shi kawai Nura. I think we should all go and enjoy girkin amarya. Daga masa hannu yayi yana dariya. Hell no way. Wallahi bata san da zuwan ku ba. Ba za ku bata aiki ba. I will tell her dai in kun saka rana kawai. Dariya suka mishi. Suna tsokanarsa. Har zuwa gun motarsa ya shiga suna ɗaga mishi hannu ya wuce. Nan suka koma suna hira irin so da ƙauna da ke tsakanin new couples ɗin. Tun da ya tunkari gida gaban shi ke faɗuwa, yana isa bayan ya yi fakin ya sauka. Gaisawa suka yi da gateman ɗin shi. Ƙofar ya tunkara still gaban shi na faɗuwa. Sosai ya ɗaga hannu zai yi knocking aka buɗe ƙofar. Idon ne suka faɗa cikin nata inda nan take ya fara sakar mata murmushi. Ita ma murmushin ta mishi inda tarab idanunsa suka kai kan ƙirjinta. Hannunsu na rawa ya fara shirin kaiwa. Da sauri ta ja baya. Saurin me kake? Naka ne, shigo ciki. Ta jawo shi ta rufe ƙofar. Rike hannunsa ta yi har zuwa kan kujerar falon ta zaunar da shi. Ba abin da yake kallo sai bobs ɗinta. Bambam ɗinta da yake ji kamar ya cafko ta. Fati, na'am, ta amsa da ƙarfi ta fito da ɗan gudu. Maza ki zubo ma sweetie na abinci. Ya gaji ya kwaso yunwa. Ta ƙarasa faɗa tana shigewa jikinsa tana shafa shi. Fati da jikinta ke rawa a tsaye. Ɗagowa Bilki ta yi ta daka mata uban tsawa. Uwarki kike jira? Tuni Fati har tana karo ta nufi kicin kamar yadda aka saka ta. Haka ta yi da ƙyar Faisal ya iya cin abincin don yana yi yana ƙoƙarin riƙe ta. Haka ta yi ta bashi. Mu je ciki tun da ka gama, na ga kai ma ka ƙosa. Kisan ɗin juna suka fara, kamar za su cire ma juna lips. Wani irin groaning suke kamar zakunan da suka samu nama. Da sauri suke cire kayan da ke jikinsu kamar za su yage juna. Kowannensu burinsu bai wuce su gansu cikin juna ba. Haka har suka samu junansu tun daga wannan lokacin koyaushe suke wannan aikin. Fati ta koma mai aikin yayin da Bilki ke kasancewa da Faisal koyaushe. Wani irin rana suka yi ba Fatin ba, har Faisal saboda bala'in da suke ciki na bikin wacce koyaushe a sick suke. Bangaren Fati, takura da aikin da Bilki ke sa ta kaɗai ya ishe ta. Tana ji tana gani amma san bata isa ta mata musu ba sam. 2 weeks later, duk wanda ya zo gidan, duk yadda Bilki ke son ɓoye da matsala, hakan bai hana 'yan uwa fahimtar damuwa a gidan ba, sai dai sun kasa fahimtar inda matsalar take. Dan da Bilki ta san za a zo take sauya lamarin rayuwar gidan, amma san mai gadi ya gama fahimta. Yau kamar kullum Luba ce Hajiya ta aiko gidan, ko da ta zo ta tarar da al'amura ba ta ji daɗi ba sam. Wata rana Fati na mopping falo gefe Bilki ce zaune kan cinyar Faisal suna kallo, suna wasa da juna. Aisha ƙawar Fati ta yi sallama. Wani irin tashin hankali Bilki ta shiga, hatta Fatin dan jan kunnen da Bilki ta mata kan duk wanda zai zo ta sanar mata. Wannan abu ya ɗaga hankalin Aisha sosai, inda Bilki ta yi ta kame kame. Me ke faruwa gidan nan Fati, kina da hankali kuwa a gidan naki?
Dalla malama, ina ruwanki da abin da ake a gidan wasu? Kin zo ma mutane ba gayyata, kin zo kina ta wani surutu. Nan cacar baki ya kace mai tsakaninsu. Ana cikin wannan yanayi Hajiyar Faisal da abokan shi suka yi sallama a falon. Hankalin kowa ya tashi, Faisal kuwa da Fati bin duk abin da Bilki ta ce suke. Ko da aka ce ta bar gidan, sai da aka yi da gaske ne ba su bi ta ba, don sai da aka yi ma Bilki duka likis aka kore ta gidan. Nan Hajiya ta ɗau laifin ta ɗaura kan mai aikin Taliba, inda ta yi ta ba Hajiya haƙuri kan rashin sani aka bata. Ta karɓo ta nan aka kira malamin Hajiya aka yi ta musu addu'o'i da rubutu. Kusan sai da aka yi da gaske suka dawo hayyacinsu. Bayan 2 weeks ne Bilki ta samu komawa gul malaminta, inda ya shaida mata za ta koma gidan kamar yadda suka saba. Ya sa ta ɗaki don yin abin da suka saba. Hakan ya yi daidai da lokacin da Fati ta tsinci abin da Bilki ke shafawa gabanta, wanda malamin ta ya mata gargaɗi mai ƙunshi cikin jan ƙyalle. Ganin haka ya sa Fati ta fita da shi, ta sa kalanzir ta kunna wuta. Bilki da malam na tsaka da aiki ta fara ihun ƙuna, wanda hakan ya jawo shigar matansa da matan gidan da 'ya'yansa, inda suka yi karo da mungun aikin da suke aikatawa. Wa iyazu billah, malam ya ji kunyar da bai taɓa tunani ba. Mulki kuwa nan take ta haukace. Malam ko ban ce ba kun san ƙarshen sa. Wannan shine ƙarshen labarin Bilki mai aiki. Bangaren Faisal da Fati kuwa rayuwa mai tsafta suka shimfiɗa tun daga wannan lokacin, ba su kuma yarda a ɗau musu mai aiki ba. So masu sauraro, kun ji dai yadda ta kasance. Sai a kiyaye, ina mata uwayen son jiki, a ce ni ba zan iya aiki ba sai da mai aiki. Sai a kiyaye gari abin da ya faru da Faisal da Fati. Sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin wani kuma sabon labari za mu ɗauko.